أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahamarsa da iyawarsa wanda ke sanya abin da ba za a iya ganin ba zai yi ba ya yiwu. Cikin iyawarsa mun haɗu a wannan masallacin mai albarka, mai tarihi, mai suna, wanda yake cibiya ce ta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na sunna, garin Sokoto. Ba don komai ba sai don tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda shine masdari na farko daga cikin masadir tashri'il islami a duniyar musulmai. A gani a unguwar Rogo a wannan masallacin mai albarka, tun ina tahowa ina saurare, cikin iyawa ta Allah subhanahu wa ta'ala an ce wai nizan gabatar da tafsiri. Kasan an azani saman hot seat, in ji Bature. Don haka, kamar yadda ni faɗa a Sabana ɗazu cewa wannan kujerar kujera ce wadda ta manyan mutane, aka ɗauko ɗan almajiri ƙarami aka aza shi sama. Don haka idan aka ga kuskure ko aka ga talalabiya, to dama almajiri ne, dole ga karatu wanda bai nuna ba sai ya samu irin wannan. A shi wanda a saman kujerar nan a jiya ya yi ta maganganu, Allah ya sa ya isa gida lafiya, kuma Allah shi masa rahama. Ya ce sadda muka je jami'a, suka je jami'a islamiyya, ni tuni na dawo. To shi karatu ba haka yake ba. Don kwaji Sheikh yadda yake gabatar da karatu, ba yadda za a yi irin mu mu kasance mu gabatar face sai an ga wallen mu. Amma a lokaci ɗaya shi dai idan wani ya ɗaga, fakan li kulli saqitin min laqiti, kamar yadda Shehu Abdullahi ibn Fodi yake cewa. Yau muna rana ta Asabar ko, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 6 ne ko 7? 7 ko? 7 ga watan March 2026 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun haɗu a nan ne a daidai wannan lokaci domin gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Malam, Allah ya sakanka masa da alkhairi, ya kammala Suratul Hijr ko? A yau insha Allah za mu tashi ne a farkon Suratul Nahl, wadda insha Allahu cikin muwafaka ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi abin da muke iyawa, domin Alƙur'ani baharun sahilun, kamar yadda Shehu Abdullahi ya ce: wa ba'du fal Qur'anu baharun sahilun wal ulama'u fulkuhul mawahiru, kullul fununi minhu tustamaddu wa kullu ma khalafahu faraddu.
In ta'ajabu fa'ajibu lil qudama iz lam yudawwinu ulumahu kama qad dawwana al uluma lil hadisi, kam taraka al qadim lil hadisi wa lam yafuddu hatam al mudami li sharibihi al mayyit al uwami hatta intaha lil alam al bulqini fafaddahu faja'a bil matin. Don haka gulbi ne mai faɗi, kowa daga cikin malamai sai dai ya kutsa ya irin zagayen da zai iya fito abinsa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaka.
آمين.
Suratun Nahal a sura ce wadda ta sauka a garin wato Makka dukkanta, kamar yadda Hassanul Basari da Ikrama da Ata da Jabir suka tafi akan haka. A kuma Ibn Mardawaihi, mashhurin malamin na tafsiri, amma ga waɗanda suka kutsa ga ilmin tafsiri, yana ruwaituwa daga Abdullahi dan Abbas, daga Abi Zubair. A sa'annan Imamun Nuhas ya fitar daga hanya ta Mujahid dan Jab daga Abdullahi dan Abbas. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yana cewa Suratul Nahal ta sabka a Makka in bancin ayoyi guda uku. Su ɗaya ne abba a garin Makka suka sauka ba, su sun sauka ne a garin Madina. Alaramma, daga cikinsu akwai wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Na'am.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wannan ita ce aya ta farko. Sannan aya ta biyu, alaramma, za ka iya tuna ta ko a ambata? Inda Allah maɗaukin sarki ya ce wasbir wa ma sabaruka illa
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Da ayar da ta gabata, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih, da wannan wasbir wa ma sabaruka illa billah, duka sun sauka ne suna bayani akan sha'anin musula da aka yi ma Sayyidina Hamza alaihi salatu wassalam da kuma katla Uhud, waɗanda aka kashe wato a yaƙi na Uhud. Kaga yaƙi na Uhud sadda aka yi shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina. Haka kaga su ba za a ce suna a cikin ayoyi na garin Makka ba, domin idan ka ɗauki ƙa'ida ta zancen jumhurin malamai na ulumul Qur'an, sun ce makkiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ba'daha bi haisu hal. A surorin Makka ko ayoyin Makka su ne waɗanda suka sauka kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina, kafin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Su kuma na Madina bayan hijira, ko da ko a cikin garin Makka ta sauka. Wannan shine ra'ayi na jumhurin mufassirin. A to don shi ne waɗannan ayoyin za a lissafa su a cikin ayoyin da na sauka a garin Madina. Sai aya ta ƙarshe cikin waɗannan su ne summa inna rabbaka lillazina hajaru.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا وجاهدوا ثم صبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wannan ita ce tun aya ta uku cikin ayoyin da su ba a garin Makka suka sauka ba, sun sauka ne a garin Madina.
Amma wasu malamai suna cewa wannan ɗin ba ita ce ta uku ba, wadda a ta uku ita ce wala tashtaru bi ahadillahi
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
To bisa ga saɓanin malamai, kun dai ga ayoyi guda huɗu ne. Wasu malamai sun ce wa'yancan uku na farkon, wasu kuma sun cire wannan ta uku ɗin sun sanya wannan da muka ambata. Su ne kawai istisna'in da aka yi a cikin ayoyin wannan sura, su kaɗai ne ba garin Makka suka sauka ba. Sa'an nan ita wannan surar ta Nahal, bayan suratun Nahal ana kiranta suratun Na'am ko Ni'am. Sa'an nan a karatunmu na ɗazu mun yi bayanin cewa suwarul Qur'an kulluha, surori na Alƙur'ani baki ɗayansu sunayensu tauƙifiyatun, sunayensu waƙaftacci ne, sunayensu baka busa iska ka ambaci wata sura da wani suna. A'a, ana naƙaltu wannan ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanci ulumul Qur'an ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai cewa a aza sura wuri kaza, wannan sura ita ko a zo da ita a nan, ita wannan aya a sa ta cikin sura kaza, waccan ita ma aya a kai ta sura kaza. Duk wannan aiki na manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Hakanan sunayen surori, babu wata sura da za ka bushe iska ko ka kai wa iya larabci ka ambace ta da sunan da ba shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta da shi ba. Wannan sura tana da ayoyi 128. Allah maɗaukakin sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ata amrullah, al'amarin Allah ya zo. Me ake nuhi da al'amarin Allah ya zo a nan? Wasu malamai na tafsiri suka ce amrullahi nan yana nuhin iqabuhu lil mushriki, azabar da yake ma mushrikai shi Allah subhanahu wa ta'ala. To al'amarin na iqaba din ya zo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu jama'a da yawa na mufassirai masu tafsirin Alƙur'ani masana sun tafi akan cewa amrullahi din na yana nuhin alqiyama, wato ata amrullahi ai ata yawmul qiyama, alqiyama ta zo. Wasu malamai haka suka tafi a kai, kuma mafi yawan malamai na tafsiri sun tafi akan wannan ra'ayi. Amma Imamu Zujaj ya ce huwa ma yu'iduhum bihi min al-majazati ala kufri, shine abinda Allah madaukakin sarki ya yi musu kyacewa, ya musu alkawali da shi na ƙetare iyakar da suka yi akan kafircin da suka wuce wuri akai. Idan muka lura kenan a nan, malamai suna da ra'ayoyi guda biyu wajen fassara na abin da ya shahi amrullah. In kana idan kana tatabbu'i a cikin littattafai na tafsiri, zaka ga fassarar mata wuce haka. Allah maɗaukin sarki ya ce ata, ya zo da fi'ili madi, that is past tense, aiki wanda ya riga ya wuce. To na yadda aka ce ata amrullahi, alƙiyama ta zo, shin ta zo yanzu? Ba ta zo ba. To me yasa aka yi ta'abiri da haka a nan?
Wannan ƙa'ida ce wadda malamai na harshen Larabci sun santa, musamman waɗanda suka yi tahassusi ga ilmi na balaga. Yana cikin abin da malaman balaga ke ce ma khilafu muqtada zahir, saba ma magudanar zahirin yadda magana take, sai ka karkace daga ainihin yadda magana take domin wata manufa kuma ta ilmi na balaga da fasaha. Ba wai ka haka nan ka karkace ma ƙa'idar da aka saba da ita don ka saba ma ƙa'idar yare ba, a'a, kayi ne don wata hikima. Kamar Allah maɗaukin sarki yana ce a cikin wata aya: yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Hasbuka alaramma. Yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da jinjirin wata. Sai Allah maɗaukin sarki, tunda kaga tambaya ta aka yi, sai Allah maɗaukin sarki ya ce: qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. To tunda jinjirin wata suke tambaya a nan, muka magana aikin hajji. To irin wannan shi ake ce ma khilafu muqtadal zahir. Jalaluddin Suyuɗi a cikin Uqud yana ba da misali, ya ce wa min khilafil muqtada in jawaba mukhatabun bi ghairi ma tarattaba bi hamlihi ala khilafi qasdihi li'annahu al-awla lahu min aw diddihi. Yana daga cikin abin da ya saba ma ka'ida, balarabe, yaren Larabci ya kai don shi na Allah ya zaɓi Alƙur'ani ya saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin. Ga abin da kake son ka isar, sai ka kauce don wata manufa. To wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya yi a nan, lita'akkudi wuqu'i yawmil qiyama, domin tabbacin alƙiyama lallai lallai sai ta zo, komi ta daɗe. Saboda tantancewa da tabbatar da alƙiyama za ta zo, sai Allah maɗaukakin sarki ya zo da ita da siga ta abin da ya shafi fi'ili madi malmakon fi'ili mudari, domin fi'ili mudari shine fi'ili wanda za a huskanta nan. Shi kuma wannan ba da labarin, labari ne ake bai ga abin da zai huskanto nan bai zo ba yanzu, amma saboda tabbatar da alkiyama sai an yi ta. Don shi ne sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ata amru. Kuma ba a nan ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan uslubi ba. Alaramma, mu je a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da fi'ili mali ga abin da ya shafi abin da tabbas tabbas zai faru. Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, karatunmu na ɗazu.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Kun ji ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ba da ta'abiri ga wannan ayar da cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabin mutane ya yi kusa gare su. Iqtaraba, amma ba a ce qaruba ba, aka ce iqtaraba. Duk wanda ya karanci sarfu, ya karanci adabi, ya san abin da wannan fi'ilin ke nufi a nan, ya fi kai mubalaga. Don haka hisabinsu ya kusanto. Aka sai aka yi amfani da fi'ili mali. Sa'an nan a wani wuri Allah maɗaukin sarki yana cewa, Allah rama, iqtarabat
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Na'am.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah maɗaukin sarki ya ce iqtarabati sa'atu, alƙiyama ta kusanto. To amma sai a ga ana shekara ɗaya, shekara biyu, har yanzu dai alƙiyama ga bata zo ba. Ni a fa'idan wannan uslubi da aka zo da shi da fi'ili madi domin ya ba da fa'idar ta haƙƙoƙo as-sa'a, tabbacin alƙiyama sai ta zo. Don shi na Allah maɗaukakin sarki ya yi haka.
A wani wuri Allah maɗaukin sarki yana cewa wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wani wuri ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريب.
Akwai takunu.
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Wani wuri Allah maɗaukakin sarki alaramma yana cewa azifatil azifa.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Najm ya ce azifatil azifa, al'azifatu, alƙiyama, azifat, tayo kusa. Me ake nihi da azifa? Kalma ce wadda take ba da ma'ana a wato alƙurbu waddunu, kusancin abu da zuwa gab da gab. Shine Allah ya ce alƙiyama ta yi kusa. Kuma ita mi yassa nan ake kira alƙiyama da suna al'azifatu? A nan Larabawa sun san da wannan siga ɗin. Wani mawaƙi yana cewa azifat tarahhulu gaira anna rikabana lamma nazalna bi rahalina wa ka'an qad. Wani mawaƙi shi ma yana cewa falamma ra'aitul harba qad azifat bina alimtu bi anna al-mauta ihdal awaqib. Yake cewa falamma ra'aitul harba, yayin da ni ga yaƙi, qad azifat bina, yayo kusa da mu, alimtu, sai ni san, bi annal mauta, cewa mutuwa, ihdal awaqib, ita ce ɗayan ƙarshen al'amari gare mu. Suna cikin artabu ne na yaƙi. Muhallin shahid daga ambatan muna wannan a nan shine Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani bi lisanin arabiyyin mubin. Don shi na sai tsadaddan larabci Allah maɗaukakin sarki ke sakawa a cikin wannan littafi. Don shi ne yana ɗaya daga cikin wuraren da ake istinbaɗi ko kuma hitar da tafsiri na Alƙur'ani waƙoƙin Larabawa, waɗanda malaman zaure su ne musu kirari da waƙoƙin banza da ɗan banza baya iyawa. Baka taɓa samun ɗan banza ya iya su ba, amma waƙoƙin banza ne. Tunda daga bayanin yadda ya sha giya, sai yadda ya kashe mutane, sai yadda ya zina, sai yadda dama-dama yadda ya yi suka da doki da yadda ya halbi, waɗannan ɗaya ne ke da dama. Shanfara yana ce a cikin wani baiti nasa, fa'ayyamtul niswanan wa aitamtu ildatan wa uttu kama abda'atu wal lailu alyal. Ce nasa mata da yawa sun zan zawarawa, nisa yara da yawa suka zan marayu, ni dawo kuma dare ya yi dare, bi ma'ana ɓannar da ya kashin kan da ya da daddare ne. To kaga nan ta'addanci ne yake bayani, amma kuma baka taɓa samu wani ɗan wanda ba na kirki ba ya iya hardace su. Imru'ul Qais yana cewa rubba ramin min bani su'alin mutlijin kafaihi fi qutri aridin zawra'u min nashamin gairi banatin ala watari qad atathu alwahsh waridatan fatanaha an-naz'a fi yasari faramaha fi fara'isiha bi iza'il jamri aw uqri. Don shi na ma irin Lamiyatul Arab, Sayyidina Umar yake cewa idan sun samu ne, ya kamata kowane musulmi ya hardace ta yadda yake hardace Fatihatul Kitab. Fatiha ka hardace ta, Lamiyatul Arab ta Shanfara. Muhallu shahidi duk a nan, a Allah maɗaukakin sarki yana nuna muna a ƙarƙashin wayannan waton ayoyin cewa Da uslubi na fi'ili madi, amma kuma ana nihin a waton abin da zai zo nan gaba. Haka ta'abiri da mustaqbali da siga ta mali ana yin sa ne madi domin tabbatar da wuqu'in wannan al'amari wanda yake Allah maɗaukakin sarki ba wa'annan abin da ya shahi wannan ba. Ko a wani wuri yake cewa wa nufiha fi suri fasa'iqa man fis samawati.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض.
Hasbuka ala ramma. Wa nufiha fi suri.
ونفخ في الصور.
Wa nufiha fi sur fasa'iqa, muka yi busa ga ƙaho, fasa'iqa man fis samawati, sai duk wanda a cikin sammai bakwai da ƙasa bakwai ya mutu. To shan alƙiyama ta zo lokacin da za a yi bushin ƙahon ya zo? Bai zo ba, amma an yi amfani da fi'ili madi. Haka wa nada ashabul jannati ashabun nar.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Kaga Allah subhanahu wata'ala ce wa nada ashabul jannati, alhali ga munan duniya yanzu, amma Allah ce wa nada ashabul jannati, aka yi ta'abiri da shi kama an yi har an gama. To duka li ta'akid wuqu'i dukhulil jannati li ahli janna wa hadha an-naw'u min an-nida, domin tabbatar da wannan kira ɗin ashabul jannati sai sun kira ashabun nar. Dan shi na sai aka zo da shi da fi'ili madi. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha a wata
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالقسط وقيل الحمد لله رب العالمين.
A ƙarƙashin wannan aya, wa wudi alkitabu shine muhallin shahidi, aka aza littafi, waji abin nabiyina, aka zo da annabawa, alhali lokacin bai zo ba. Don haka ayoyi suna da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda ke yin nuni akan haka. Don haka wannan ta'abirin a ta'abiri ne wanda yake wato sananne a cikin harshen Larabci da Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fala tasta'jiluhu, kada ku yi gaugawarsa. Ainan talabul isti'jal, wato neman ku gaugauto da zuwan alƙiyaman nan kafin ta yi, to kada ku yi haka. Da ku yi gaugawa da kada ku yi gaugawa, tana nan zuwa la mahala. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ga al'amuransa ba gaugawa yake ba. A kada ku nemi halartuwa da ita kafin lokacinta. Mushrikai sun kasance suna neman a gaggauta musu azaba. Wato duk kuma wannan neman gaggautawa ta azabar da suke ba don komi suke yi ne ba domin izgili ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da mai da abin abin dariya, da ganin cewa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, babu wani alƙiyama da za a yi, babu wani yawmul hashar, babu wani abin na haka su suka tafi a kai. Dan shi na ma wani daga cikinsu, Annadur ibn al-Haris, yake cewa, wanda Allah maɗaukakin sarki ya hikaito muna, Allahumma in kana haza huwa al-haqqa.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Subhanahu wa ta'ala yake hikaito muna zancensa a cikin Alƙur'ani, yana cewa in wannan abin gaskiya ne daga wajen waton Allah subhanahu wa ta'ala, to ya zamana cewa ai musu ruwan sama na bala'i. Ka ji kafirci malam, saboda rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, rashin sanin wane ne Allah. Domin wanda ya san wane ne Allah ba za ya cika baki irin wannan cika baki ba. Shine dai a ƙarshen waɗannan ayoyin da Allah ya karanto, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai bai yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da ku alhali kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana cikinsu, kuma bayewa ga Allah ya azabtar da su alhali suna neman gafara. Don haka wannan conclusion na wayannan ayoyin suna nuni akan buƙatar ɗan adam ko bawan Allah ya yawaita istighfari. Istighfari, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yakan yi sa so 100, a wata riwaya so 70. Don haka wajibi ne ga kowane musulmi ya sanya shi cikin azkar waɗanda yake yi laila nahar, domin duk wanda ke yin tuba zuwa ga Allah, to babu abin da Allah maɗaukakin sarki ke jin daɗi kamar sa, kamar yadda ya zo ga hadisin bawan Allah da komai nasa ya ɓace, yana cikin bayarabin daji, wanda kuwa ka banza taguwarsa ta ɓata, amma a lokaci ɗaya ya kwanta ya sadakar, ko da ya falka sai ya ga wato ga taguwarsa gaba gare sa. Akan tsananin farin ciki yake cewa, "Ya Allah, kai ne bawana, ni ko ni ne ubangijinka." Riwaya tana na a cikin Buhari. A mai ruwaito hadisi ya ce a haɗa min shiddatil farah, ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. Don haka duk wanda ke son ubangijin sai ya dinga yawaita farin ciki gare sa, to ya yawaita istighfari. Sa'annan istighfari yakan buɗe taskoki na arziki, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ma mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam: faƙultu astaghfiru rabbakum.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah cikin waɗannan ayoyin ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gafara, ku nemi gafarar ubangijin ku, mai yawan gafara ne, zai saukan muku da ruwa daga sama waɗanda suke kama da bakin ƙwarya, kuma ya ƙarfafa ku da dukiya da ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Don haka wato istighfari ne buɗe yake yi taskoki na arziki. Allah maɗaukakin sarki ya yi muna muwafaƙa. Wannan isti'ijalin da suke nema, Allah maɗaukakin sarki da ya yi musu wannan bayani, an yi shi ne akan abin da ya shahi waton fala tasta'jiluhu ɗin nan da aka ce an yi shi ne domin kwatsasuwa gare su, ku daina yin haka, ku daina neman gaugawa ta abin da ya shahi azaba tana nan tafe. Subhanahu, Allah maɗaukakin sarki ya ce tsalki ya tabbata ga Allah wata'ala da ɗaukaka amma yushrikun, ga abin da suka kasance suna tara shi da shi a wajen bauta. Tanazzaha wa taraffa'a an ishrakihim, ya tsalkaku Allah ga a tara shi da wani a wajen bauta. Allah maɗaukakin sarki babu abin da yake kyama kamar a haɗa shi da wani a wajen bauta. Wurare daban-daban ina ambata muna hadisin nan da Alhafiz Abubakar ibn Manda ya ambata a cikin Kitabul Iman nasa.
Na waton wani sahabi da ya zo ya tambaye sa game da kai ne ka zo sai ka iske wani da matarka ko amaryarka, shin kana jiran har sai an samu hujjoji ko za ka ɗauki mataki nan da takobi? Sai Annabi ya ce a za ka dakata ne sai shari'a ta yi aikinta. Sai ce anya ya Rasulallah, kafin a ce kwabo kaina yana ƙasa. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna mamaki da kishi mai tsananin kishi na ɗan uwanku wannan? Sai sahabbai suka ce bala ya Rasulallah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ni duk kishin gana shi na fi shi kishi, sannan ni ko duk kishi na Allah ya fi ni kishi. Don haka Allah baya son a haɗa shi da wani a wajen bauta. Don haka ka yi taka tsantsan wajen ibadarka, ka yi ta khalisan liwajhillah, ka yi ta domin neman yarda Allah. Alaramma jan nan domin neman yarda Allah, mai tafsir tafsirin nan domin neman yarda Allah, masu saurare saurare domin neman yarda Allah, khalisan liwajhillah. In ba haka nan ba sai a yi marus, ka ɓata lokacinka kuma babu lada. Qadimna ila ma alim
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah maɗaukin sarki ya ce mun gabatar da abin da suka aiwatar na aiki, muka sanya shi ƙura irin wannan ta cikin rana, abin watsarsuwa, ya zan abu wanda ba bakin komai ba, Allah baya so. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, waman kana hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Don haka wannan ƙa'ida ita ce. So da yawa aiki yake kasancewa na duniya, amma idan aka kyautata niyya ya zan na Allah. So da yawa aiki na lahira idan ba a kyautata niyya ba sai ya zan na duniya. Idan ka je ka karanci likitanci, ka zo ka yi shi don Allah kuma ka amfanar da al'ummar musulmi, sai ka shiga aljanna a kansa. Ko law, ko abin da ya shahe ka karanci chemistry ko ka karanci economics domin ka taimaki al'umma, ka kyautata niyya ka yi don Allah, sai zan sanadiyar shigar ka aljanna. In mallami mai tafsiri ya yi wasa bai yi don Allah ba, sai ya sha kashi gobe. Don haka babu abin da Allah Maɗaukakin sarki ke dibi ga bawa kamar kyautata niyya, a yi abu don Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yunazzilul mala'ika.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Allah maɗaukin sarki ya ce yunazzilul mala'ikata. Allah maɗaukakin sarki wato yana saukar da mala'iku. A al-mufaddal daga Asim ya karanta da tunazzalul mala'ika ba da yunazzalu ba, amma abinda asalinsa ta tanazzalul mala'ikatu, sai zannan mala'iku sai su zan su a fa'ili. Amma ga wannan kira'a da alaran ya karanta, mala'iku su an maf'ulai bihi, maf'ulun bihi mansubun wa alamati nasbihi alfatahatu zahira ala akhiri ko fi akhiri.
Bi ma'ana ga wannan ƙira'a ta al-mufaddal daga Asim, tanazzalul mala'ika, mala'iku suna sauka, nan su mala'ikun ke sabka, bin ruhi, da wahayi, nan ba rayuwa ba, bin ruhi, da wahayi. Me yasa to aka ambaci wahayi da arruhi? Domin a nuna maka wahayi kamar yadda rayuwa take a cikin gangar jiki, da zara aka cire ta gangar jiki ya zan sifir, babu komi a cikinsa. To haka alwahayu yake kasancewa ga addini. Sai an saukar da wahayi, an yi bayani akan alhalal wal haram, an yi bayani akan abin da shari'a ta yi umarni a cikin Alkur'ani ko a cikin sunna, sa'an nan al'umma za su rayu su gane addininsu. Don haka kenan da shi zai saka wato ɗan adam ya rayu kamar yadda jiki idan aka sami shi rayuwa yake rayuwa. Don shi nan wato an aro kalmar ce isti'ara ga malaman balaga a ɓangare na abin da ya shahi majazi, shine aka yi a nan. Maimako a ce yunazzalul mala'ika bin ruhi, sai bil wahayi, sai aka ce bin ruhi, sai aka yi amfani da kalma fi gairi maudi'a, wanda a malamai na balaga suna yin bayani akan wannan. Ana samun sa ga uslubi na abin da ya shahi yaren Larabci. Isnaduhu ila allazi laysa lahu bal limulabisin wa qad awwalahu wa annahu yulabisu al-fa'ila ma'a maf'ulihi wa masdarin wa mattaba'a min az-zamani wal makani was sabab, fa huwa ila al-maf'uli ghayru man tasab wa fa'ilun aslun wa ghayru za majaz ka ishatin radiyatin idza tujaz والسيل مفعم وليلي جاري وجد جده ونهري جاري وقد بنيت مسجدا وقائل أوله يخرج قول الجاهل من ثم لم يحكم على ذا الفعل أشار كر الدهر دون علم فقل مجاز قول فضل العلماء ميز عنه قنزعا عن قنزع جذب الليالي أبطئي أو اسرعي لقوله أقيب هذا المطلع أفناه قيل الله للشمس طلعي حتى إذا ورات أفق فرجي. هذا هو المجاز. وإن كان malamai na aƙida suna ganin cewa Allah majaza fil Qur'an, Allah majaza fil Qur'an wa yajuzu fi kalamin arabiyyin mubin. Wannan matsala ce khilafiya baina ahlil ilm. Har ga malamanmu a Saudiya wasu suna nan sun yarda da cewa Alƙur'ani babu majazi a cikinsa, wasu suka ce a'a, akwai majazi. Ba na son na tsawaita mana a wannan ɓangare. Muhallin shahidi dai, Allah maɗaukakin sarki a wannan ƙira'a wato yana son ya nuna muna mala'iku suna saukowa da wahayi, ko kuma idan ka ɗauki waccan yunazzilul mala'ikata, ai Allahu yunazzilul mala'ikata bir ruhi, Allah yana saukar da mala'iku da wahayi, ko kuma mala'iku suna sauka da wahayi. Duka wannan akwai ƙira'at wato Imamul A'mash, tunzalu da mamniyun lil majhul, tunzalul mala'ikatu, ana saukar da mala'iku, kamar yadda mai mulha yake cewa faqad qada an la yuraddu qa'ilu bir raf'i fi man lam yusamma fa'ilu. Kaga yadda aka ɗauki ƙira'ar sa a ga mashahurin malami na ƙira'a nan, malamai na ƙira'a suna cewa ba kowace ƙira'a ko riwaya ce ake ko kuma suka ce waton a ba a dawo ma littattafai na tafsiri ko a dogara da littattafai na tafsiri wajen i'timadi ga abin da ya shahi ƙira'at, sai dai ka koma ma littattafai na ilmul qira'at, irin Shatibiya, irin Durra, irin Kitabut Taysir, irin Ɗaibatun Nash da dai sauran littattafai da aka rubuta. Amma ba a dogaro Da littafai na tafsiri wajen istidlali ga abin da ya shahi ilmin qira'at. Me yasa? Saboda suna kawo ƙira'o'i ko wa'anni da mutawatirai da wa'anda suke ba mutawatirai ba. Saboda shi tafsiri yana da halaccin ya zamana cewa a ƙira'o'i mutawatirai da ƙira'o'i waɗanda gairu mutawatirai, ahad da abin da ya shahi shazai, duka mai tafsiri ya kafa dalili da su wajen fitar da tafsiri. Domin ƙira'a shaziya ana iya nemo fassara aya da ita. To don shi na idan kana karatun ƙira'at, kada ka ce ka gani cikin Addurrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'sur, soke malaman ƙira'a za su yi. Idan ka gani a cikin Ibn Kasir, haka nan. Idan ka gani a cikin Imamu Shaukani, Fathul Qadir, haka. Don haka mafi yawan ƙira'o'i da riwayoyin da suke kawo, suna kawo su ne domin su ƙara sharhanta, su ƙara fassara ayat. Domin wannan malamai, bisa ga ibaƙin malamai na tafsiri, ya halatta ayoyi ko ƙira'o'i ko riwayoyi shazai a kafa dalili da su. Min amri, Allah maɗaukakin sarki ce yana saukar da mala'iku, ko mala'iku suna sauka min amrihi, da abin da ya shahi waton horonsa, ko kuma bisa ga al'amarinsa, ko kuma bisa ga horon Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma bisa ga al'amarinsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Su mala'iku suna sauka domin su isar da wahayin nan zuwa ga abin da ya shahi annabawa ko manzanni. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ala man yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, na daga bayansa. Bi ma'ana sai su saukar da wahayin nan ga wanda Allah ya ga dama ya zan annabi ko kuma ya zan manzo. Ba kowa ba, sallar ka ba ta sa ka zan annabi, azumin ka bai sa ka zan manzo. In ka fi kowa ibada a garinku, ba shi zai sa ka zan annabin Allah ba ko manzon Allah. Kada ka yi na bahillaci. Akwai ni ai bahillaci nake, amma ba da misali ne nake. Ya zo Maka ɗaya, aka ce alhaji ho, alhaji ho, ya yarda. Na biyu ya zo yadda aka ce alhaji ho, alhaji ho, ya yarda. Ga na uku da ya je yadda aka ce alhaji ho, ya ce a ina, wuce nan, annabi ne. A annabi ne. To kaga inda ibada ke sa a zan annabi, da an yi annabawa da yawa. To kuma al'amarin ba haka yake ba. Ibrahimul Liqani a cikin Jauharatu Tauhid yana cewa walam takun nubuwatun muktasaba walau raqal insanu a'la aqaba zalika fadlullahi yu'tihi liman yasha jallallahu wahibul minan. Annabta bata kasance wahalar ibada mai yawa za ka yi baka same ta. A'a, walau raqal insanu a'la aqaba, ko da ka tashi sama har ka kai sama'u saboda sallah da azumi da zakka da hajji, to bai sa ka za annabi. Zalika fadlullahi, wannan falala ce ta Allah, yu'tihi, da yake basuwa, liman yasha'u, ga wanda ya so, kuma jallallahu wahibul minan, Allah ya girmama mai ba da kyauta ga wanda ya ga dama. To irin sane nan Allah madaukin sarki ke gaya muna, waton a yana saukar da wahayin nan ga wanda ya so na daga cikin bayansa, an anziru. Wato malamai suka ce akwai abin da aka shahi a nan, bi ma'ana idan manzon ya zo ko annabin ya zo, sai ya ce sai wato an anziru annahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce masa anziru, ka yi gargaɗi. Bi ma'ana idan ya aiki annabin ko manzon, ka je ka isar da wahayin nan zuwa ga mutane kaza, ka yi musu gargaɗi. Idan aka ce al'inzar, shine al'ilamu ma'a tahwif, sanarwa tare da tsoratarwa. Wato gargaɗi wanda ya zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ambata ayoyi daban-daban domin masu saba masa da su yi gudun kada su auka ma waɗannan abubuwan, kada Allah maɗaukakin sarki Ya kama su. Don haka wato sai su zamana suna gargaɗin mutane annahu, cewa yadda al'amari yake, la ilaha illa ana, babu abin bauta da gaskiya. Wannan shine fassarar da malamai masana sunna, malamai na aƙida suka yi ma wannan kalimatu shahada, la ma'budu bi haqq, babu abin bauta bisa ga cancanta face Allah. Domin idan ka ce la ilaha, babu abin bauta illa lahu, sai Allah, waƙi'in abin da ke gudana ya saba ma haka, domin akwai masu bautata ma rana, akwai masu bautata ma wata, akwai masu bautata ma kai har shanu Indiya, akwai masu bautata ma gumaka, akwai masu bautata ma Yesu Almasi, akwai masu bautata ma mala'iku, waɗanda akwai sashe na abin da ya shahi mutanen Makka a wancan lokaci, wasu suna bautata ma gumaka, wasu suna bautata ma mala'iku, ba suna cewa banatullahi, ‘ya'ya ne mata na Allah. Don haka wannan kalma tana nuna annahu, yadda al'amari yake. Wannan zamiru sha'ani malaman nahau ke ce masa, ko kuma a fassara shi annahu, cewa shi Allah, la ilaha, babu abin da ya cancanta a bautata ma bisa cancanta, illa ana, face ni, fattaquni, ku ji tsoro na. Asalinsa fattaquni yake da ya a ƙarshe, amma limura'ati fawasilil ayat, saboda kula da ayoyi, sai aka shafe wannan nunu din, sai aka ce fattaquni, ku ji tsoro na ni kaɗai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne wanda ya cancanta a bautata ma. Sai Allah madaukin sarki ya ce halaka samawati wal ard.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Kamar ka binciki Allah subhanahu wa ta'ala, me yasa ya kamata a bautata maka kai kaɗai? Shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ce khalaqa samawati wal ard bil haqq, a aujadahuma ala hadhihi sifati allati huma alaiha bil haqq. Domin idan ka dibi sama, ka san gaskiya ce. Idan ka dibi ƙasa, ka zan gaskiya ce. Idan ka dibi kanka, kamar hawaye wani mawaƙi yana cewa fanzur ila nafsika summa intaqila lil alamil ulwi summa sufula. Fanzur ila nafsika, ga abin da ya shahi tauhidin rububiyya. Fanzur ila nafsika, dibi yadda Allah ya sawwara ka, summa intaqila lil alamil ulwi, sannan ka cira ta zuwa ga sama, ka diba ka gani, babu wani ginshiki da ya kare ta. Summa sufula, sannan ka dawo ƙasa ka diba, ka san akwai wanda ya halitta, kuma babu wanda ya cancanta a bautata mafaci shi. A nan shine Allah maɗaukakin sarki sai ya fara da umumul mahalukati qablal hawas, sai ya fara da halittoci manya waɗanda agamanni, waɗanda duk wasu sauran ƙananan halittu a cikinsu suke. Sai ya ce Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai bakwai da ƙasa. So da yawa idan ka diba a cikin Alkur'ani ko ina as-samawati wal ard, ita sai a zo da ita mufradi. Ni yasa? Wa araduna shazza wa sinuna, kamar yadda Dan Malik yake cewa a cikin Alfiya, araduna jam'in ta ya zan shazi, sai dai a barta in ardu guda ce ardu, idan ardu da yawa ce ardu. Wannan shi a ka'ida ta harshe na Larabci. Allah maɗaukin sarki ya halicci sammai bakwai da ƙasa bakwai bil haqqi, da gaskiya, bi ma'ana babu ƙarya a ciki, domin ka diba ka gani. Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya ya ce ka dibi sama. A cikin Suratul Mulk za ka iya tunawa, alaramma, walaƙar zayyana sama a duniya.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها.
فجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Kaga idan ka dibi sama za ka ga taurari, kuma kowace ba ta sama ba ta ƙasa. Don haka wannan yana nuna Allah Maɗaukakin Sarki shi ya cancanta a bautata ma. Sa'annan idan ka dibi sama ɗin, a alaran ma'ayar da nake so.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Idan ka dibi sama, babu inda za ka ga ta ƙyage, ga ta nan gwanin ban sha'awa. Shine Allah maɗaukin sarki ke nuna muna a nan. Don haka, haka ita ma ƙasa, ku sanya ku yi noma a ciki, ya zamana a lokaci ɗaya ku yi tafiya sama, ba ta zurma ba, ba a yi ta kamar toka-toka ba, ba a yi ta kamar tabarma-tabarma ba. An yi ta salihatun li almashi alaiha, wadda ta cancanta a yi tafiya sama a gare ta. Don haka kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da gaskiya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama matuƙa ƙwarai amma yushrikun, ga abin da kuke kasance kuna tarayya da shi a wajen bauta. Kuna cewa yana da 'ya'ya mata, kuna cewa kun riƙi gumaka domin su sadar da ku zuwa gare sa. Duka wannan Allah ya girmama, shi kaɗai ya cancanta a bautata masa, wahdahu la sharika lahu. Masha Allah, tabarakallah. Insha Allah za mu tsaya a nan, da fatar Allah maɗaukin sarki ya yi muna muwafaƙa.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala, inda kuskure ya gudana, Allah shi yafi mini shi shahe shi ga zukatanku, inda daidai take, Allah maɗaukin sarki shi sa mu yi aiki da ayoyin da muka karanta.
Amin.
A taimako na marayu da gajiyayyu, zagayen 'yan agaji jiya a Sabana da Unguwar Rogo an samu naira 14,120. A akawunt ɗin kwamitin yana nan buɗe, a taimaka saboda Allah. Idan yau kana da hali, kana yi ma 'ya'yanka tufafin sallah, ka yi musu 10 na arziki su hita ranar sallah da farin ciki, waɗannan marayu ba su da, a taimaka musu saboda Allah. Duk abin da ka ba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki zai maka sakayya a gobe alƙiyama, kamar yadda ayoyi suka yi bayani daban-daban. A banki ɗin shine Jaiz Bank, 0001759516, 000 har guda uku, 1759516. Sa'annan iyalan gidan marigayi Malam Muhammad Harande Sabaru sun aiko da naira 5,000 ta hannun Malam Ibrahim Kamaru. Suna neman addu'a ga mahaifinsu da kuma 'yan uwansu da suka rasu. Allah shi gafarta musu, Allah shi biya musu bukatocinsu, Allah shi biya muna bukatocinmu baki ɗaya. Da nan ne ya yi sai addu'a ko? Allah subhanahu wa ta'ala shi muna taimako daga wajensa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة muna wannan gari na Sakkwato. Allah ka sanya mishi albarka, ka ƙara mai albarka da shi da mutanensa da malamai da shugabanni da dukkan bayinka salihai. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka Allah ka biya ma kowa buƙatarsa. Allah ka biya ma shugabanninmu buƙatocinsu na alkhairi. Allah ka ƙara taimakonsu wajen jajircewa wajen ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya mai albarka. Allah shi musu muwafaka.
Amin.
Allah shi ba su lafiya da kuzari da ƙarfin jiki. Allah shi taimaki alaramma, shi ƙara masa harda da ba da ayoyi sosai da lafiya a jiki da ni'ima ta duniya da ta lahira.
Amin. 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 Amin.
Allah ko mai tafsirin kada ka manta da shi ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka yi muna rahama baki ɗaya.
Amin.
Ga Sheikh nan ya zo, Allah shi ƙara mishi tilawa da Alƙur'ani da iya tajwidi da tangimi da riwayoyi da ƙira'o'i.
Amin.
Muna roƙonka Allah ka taimaki malamanmu waɗanda ke kula da karatun Alƙur'ani.
Amin.
Su ne ahalullah. Allah ka tamaya musu ta lafiya, ka tamaya musu na abin da ya shafi wato kuzari ta ɗaukar nauyin wannan mas'uliya. Allah, ga chief imam ɗinmu gaba ɗaya. Allah ka taimake sa. Allah shugaba, Allah ya taimake ka. Allah shi taimaki dukkan shugabannin wannan ƙungiya da malaman wannan ƙungiya da malamai na ahlus sunna duk inda suke. Allah ka biya musu bukatoci, kuma Allah ka ƙara ba su ƙarfi wajen zartar da wannan aiki, mas'uliya mai girma wadda take hanya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah ka taimake mu. Allah ka kare mu na Najeriya. Allah kada ka bari ta roshe. Allah masu yi mata zagon ƙasa na cikin gida da na waje, Allah ka san su. Ubangiji Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya ya rabbal alamin. Allah ka gwada muna ɗan Najeriya a ce ga kyautar miliyan 1, a ce ni kai da su. Ya Allah kana iyawa, Allah ka taimaka muna, ka maidan muna Najeriya bagire lafiyayye na natsuwa da kwanciyar hankali, ya Ubangijin sammai da ƙasai.
Amin.
Allah muna roƙonka dukkan alkhairin da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam na roƙe ka, muna neman ka tsari daga dukkan sharrin da annabi Muhammad ya nemi kariya gare sa. Ya Allah muna roƙonka Allah don ƙudurarka, Allah ka sanya mu aljanna firdausi ba don halayen mu ba. Allah duk wanda annan ka suttuma muka tsumbula mu cikin aljanna, Allah ba bakin komai yake gare ka ba. Allah ka sanya mu cikin rahamarka. Allah ka tausaya muna, ka sanya muna rayuwar mu albarka, ka sanya mu zuri'an mu albarka, ka sanya mu ƙasar mu albarka, ka sanya mu al'ummar mu albarka. Allah ka taimake mu. Bijahi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.